Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da fara sunana Abdulrahman Ahmad Rufa'i. Har yanzu muna cikin shirin nan mai suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura, wanda ƙarƙashin waƙiyar Ashura akwai darussa masu tarin yawa da za mu iya samu. Kamar yadda ya gabata, muna cikin darussan waƙiyar Ashura ta fuskacin ɗan adamtaka, wanda a yau bincikenmu zai yi magana ne akan ƙarancin adadi baya hana samun nasara. Wanda zai yi mana wannan bincike shine Malam Ali Shu'aib Iskil. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bincikenmu na baya mun yi magana a kan darussa da waƙi'an Ashura ta haifar mana. A farko mun yi magana ne a darasi na farko, wanda shine husnul aqiba, muna nufin kyakkyawan ƙarshe kenan, wanda mun yi magana a kan shi magana mai tsawo. Sannan kuma a mataki na biyu mun yi magana a kan cewa illar san duniya yakan iya kai ga mutum zuwa ga faɗa ma duk halaka. Wannan ma mun yi magana a kan shi a cikin bincikenmu da ya gabata. Insha Allahu, darasi na uku da za mu ambata cikin darussan da waƙen Ashura ta bar mana shine za mu yi magana akan cewa lallai ƙarancin adadi baya hana tunkarar zalunci da azzalumai. Idan muka yi duba tun farkon zuwan musulunci, tun farkon aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fara kiran shi ne a adadi ɗan kaɗan. Kamar yadda muka sani, kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da matakai guda biyu. Akwai mataki na sirri, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara kiran mutane ne a sirrance. Adadi yakan ƙaru kaɗan kaɗan, amma dai asalin shi ya fara daga kaɗan ne. Sannan kuma akwai mataki na biyu, wanda shi ne aka yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya fito ya kira mutane ga baki ɗaya, wanda kafin haka aka fara mai umarni da kiran ‘yan uwan shi makusanta, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa anzir ashiratakal aqrabin", ka kira ‘yan uwanka makusanta. Sai aka ci gaba da kira na bayyane har ta kai ga an fito an bayyana abin, an yaɗa shi zuwa ga al'umma ga baki ɗaya. Mutane kaɗan kaɗan sun ci gaba da fahimtar addinin Allah sakamakon bayyana musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi. Ta ɓangare guda kuma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana fuskantar barazanoni da kuma wahalhalu daban-daban ta ɓangaren mushrikan Larabawan Maka, ta yadda duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito domin bayyana ma al'umma shari'a, suna kasancewa masu yin fito na fito da shi da cutarwa iri daban-daban, kala-kala, wanda tarihin musulunci ya tabbatar da wa'innan abubuwa da dama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tsaya ba, ya ci gaba da kira ba dare ba rana. Sakamakon gallazawa da kuma cutarwa da Larabawa suka ci gaba da yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakan ta kai shi ga barin garin shi zuwa ga yin hijira zuwa wani garin daban. A ƙarshe har ta kai ga dai fitowa tsakanin shi da wa'innan azzalumai ɗin domin yin yaƙi, wanda idan muka yi duba zuwa ga adadin da suka fito a yaƙin farko da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gabatai da kuma su mushrikan Maka, adadi ne kaɗan mafi ƙaranci. Saboda abin da tarihi ya tabbatar da cewa waɗanda suka fito a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su wuce mutum 313 ba. Ta ɓangare guda kuma, a ɓangaren waɗanda suka fito domin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai adadi wanda ya fi mutum 1000, tare da mahaya doki da kuma mahaya raƙumai da masu ɗauke da makamai, kayan yaƙi daban-daban, wanda hawan doki Da kuma raƙumi zuwa ga yaƙi yana tabbatar da ƙarfin wannan ƙungiya ɗin da ta fito da wannan. Amma a hakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito, kuma suka tinkari wa'innan dubbannin mutane ɗin, kuma suka yi yaƙi da su, Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara a kansu. Shi yasa wannan kamar shimfiɗa ce da take tabbatar mana da cewa ƙarancin adadi baya hana fuskantar azzalimi ko kuma zalunci. Hakan ya ci gaba da faruwa a yaƙoƙi daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gabatar a rayuwar shi. Ba za mu kawo ba, mun buga misali ne kawai da yaƙin Badar a wannan mataki ɗin. Amma kafin mu ci gaba, Alƙur'ani da kanshi ya yi mana bayani a gurare daban-daban akan cewa lallai adadi ba shi bane ba ma'auni akan tunkarar zalunci ko kuma azzalumai. Inda Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'anin shi mai girma a cikin Suratul Baƙara yake ce mana, ko kuma yake ba mu labari, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da yawa akan samu ƙungiya kaɗan ta zo ta yi galaba akan ƙungiya mai yawa, sai dai shi Allah maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri ne. To wannan tabbata ɗin da haƙuri ɗin nan shine yake tabbatar da mutum ga zuwa yin nasara, ba wai yawa ba ne ba. Sannan kuma a wata ayar Allah maɗaukakin sarki yake ce ma annabin shi: ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Allah maɗaukakin sarki yake ce ma annabin shi, ya annabi, yake ce ma annabin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka kwaɗaitar da muminai zuwa ga yaƙi. Idan ya kasance a cikinku akwai masu haƙuri 20, to lallai za su yi galaba a kan mushrikai 200. Sannan kuma idan ya kasance akwai guda 100 daga cikinku masu haƙuri kenan, idan ya kasance akwai guda 100, to lallai za su yi galaba a kan 1000, saboda su waɗanda suka kafirce sun kasance mutane waɗanda ba su sani ba. To wannan aya ɗin ita ma tana tabbatar mana da cewa lallai adadi ba shi ba ne ba ma'auni a wajen tunkaran azzalumai. Saboda yanzu kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, mutum 20 masu haƙuri za su yi galaba akan waɗanda suka zamanto 200 ba mushrikai kenan. Wannan yana daga cikin abin da yake bayyana mana haka. Sannan kuma a wata aya ɗin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana lallai adadi ba shi bane ba. A cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki yana cewa a lokacin da yake ba mu labari akan waƙi'ar Hunaif, yaƙin Hunaif da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gabatar. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: laqad nasarakumullah fi mawaɗin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat summa wallaytum mudbirin. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a gurare masu yawa da ranar Hunainu, lokacin da yawanku ya ba ku mamaki ko ya ba ku sha'awa, sai bai amfanar da ku da komai ba. Ƙasa ta yi ƙunci a gare ku da walwalarta, sannan kuka juya baya kuna masu bayar da baya. Shi yasa wannan aya ɗin mai girma tana yi mana nuni akan cewa lallai adadi ba shi bane ba. Saboda lokacin da musulmai suka fito suka ga su ga nan da yawa sun taru, sai suke ganin ga kamar sun yi nasara ne, amma sai Allah ya nuna musu abin imani ne kuma da tabbata akan abin da mutum yake. Sai ya zamanto sun ga saɓanin haka, wannan yawan nasu ba shi bane ba ya taimake su a wannan rana ɗin, saboda sun kasance masu juya baya kamar yadda aya ta bamu labari. Saboda haka idan muka dawo a wannan waƙi'a ɗin ta Ashura, Muka duba darasin da za ta bamu ta wannan ɓangare ɗin, sai mu duba zuwa ga adadi waɗanda suka fito a bayan Imam Hussein alaihi salam domin ba shi kariya, ko mu ce domin ba addini kariya. Sannan kuma mu duba ɗayan ɓangare ɗin da suka fito domin yaƙar gaskiya ɗin. Abinda tarihi ya tabbatai cewa adadin da suka fito a ɓangaren Imam Hussein alaihi salam adadi ne da ba su wuce mutum 70 ba. Ta ɓangaren azzalumai kuma masu neman kashe iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adadi ne dubanni, shi yasa ba a haɗawa a adadi ɗin. Amma a haka Imam Hussein alaihi salam ya dake a bisa wannan hadafin nashi wanda muka ambata a baya, wanda Imam Hussein alaihi salam ya faɗa kan cewa ba ya fito bane ba domin ashararanci ko don yaɗa fasadi. Abin da ya fito da shi ɗaya ne, shine me neman islahi ga al'ummar kakan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Hussein alaihi salam ya dake ya yaƙi wa'innan mutanen har Imam Hussein alaihi salam ya kai ga yin nasara. Me yasa muka ce Imam Hussein ya yi nasara? Mun ce Imam Hussein alaihi salam ya yi nasara ne saboda muna da nasara kala biyu ne. Akwai babban nasara wadda ita ce nasara ta lahira, mutum ya koma ma mahaliccin shi yana mai dacewa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a kyakkyawan makoma. Sannan kuma muna da nasara ta biyu wadda ita ce ƙaraman nasara, ita ce nasara ta duniya, wadda ita ma nasara ɗin ta duniya ta kasu gida biyu. Muna da nasara ta zahiri wadda ita ce mutum ya tsayi akan gaskiya, sannan kuma ya yi galaba ga wanda ya fuskanta domin kare wannan gaskiya ɗin, kamar misali ya kashe shi. Nasara ta biyu kuma ita ce nasara ta baɗini, ita ce mutum ya tsayi akan gaskiya ɗin, ko da kau hakan zai iya kai shi ga rasa ran shi, ko ya yi shahada, ko ya zamanto ya rasa duk wani abu da ya mallaka. To gabaki ɗaya wa'annan nasarorin da muka ambata, Imam Hussein alaihi salam ya yi nasara ɗin, ya tsayi akan gaskiya domin tabbatar da ita har ta kai ga ya rasa rayuwar shi. Wannan ne ma ya sa a yanzu halin da muke ciki, da za a ambaci Imam Hussein alaihi salam, al'umma gabaki ɗaya za su ce alaihi salam ne. Sannan kuma da za a faɗi ɗayan ɓangare ɗin, za su ce la'anatullahi alaihi. Suna mai tabbatar da cewa Imam Hussein alaihi salam ya kasance mai tabbatar da gaskiya ne aka kashe shi, sannan kuma shi ne aka zalunta. Wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa lallai Imam Hussein alaihi salam ya fita ne domin kare gaskiya ɗin. Sannan kuma idan da za a ɗauko ma al'umma gabaki ɗaya tarihin Ashura da abubuwan da suka faru gabaki ɗaya a aji a gabansu, al'umma za su kalli wannan a matsayin abin da aka yi zalunci, wasu su yi baƙin ciki, wasu su zubar da hawaye, wasu su yi abin da ya fi haka. Shi yasa wannan gabaki ɗaya yana nuna mana cewa lallai Imam Hussein alaihi salam shine mai nasara a wannan yaƙi ɗin. Sannan wannan kukan da baƙin cikin da yake fitowa daga mutum, wannan ba ya keɓanci wani ɓangare ba ne ko wani ɓangare ne. Wannan dukkan mutum idan ya ji wannan al'amari ɗin zai zamanto mai baƙin ciki. Duk ɗaya ne wannan mutumin musulmi ne ko ba musulmi ba ne, mabiyin wata mazhaba ne. Shi yasa muna magana ne akan ɗan adantaka ga baki ɗaya. Ɗan adantaka abin da ta tabbatar shine wannan abin da aka yi shine an zalunci iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wannan babban darasi ne zuwa gare mu da yake tabbatar mana da cewa lallai fuskantar azzalumi da azzalumai ba sai adadi mai yawa ba, adadi kaɗan yana isuwa wajen tunkara azzalumai kuma ya zamanto an yi nasara in dai an miƙa ma Allah al'amari, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance mai taimakon mutane a duk inda suka fito domin haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a bisa addinin shi, sannan kuma ya yi mana albarka duniya da lahira, ya mana kyakkyawan makoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A nan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Alhuda Foundation.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.